Shi kuma shirka shine tawaye Allah maɗaukakin sarki, walaysa ta'ziman kama yaz'umun, ba wai girmama Allah ba ne kamar yadda su suke riyawa. An gane ko? Faɗarsu da cewa baya yiwuwa a cimma Allah sai an biyo ta ƙasan wani, kamar yadda sarakan duniya da shugabanni baya yiwuwa a cin musu sai an bi ta ƙasan wani, wannan kamanta Allah da halittunsa baya daga cikin girmama Allah, bal kaskanta Allah ne. Ina fata mun gane. Allah baya kama da sarkan duniya, Allah baya kama da jagoran duniya, ba guda ba ne. Allah Allah ne, shugabannin duniya shugabannin duniya. Mulkin su yana da farko kuma zai zo ya kare, dan suna da manda da ta kai mulkin su ya kare, za su dawo cikin farar fulla kamar yadda kuke da kansu. Haka mulkin Allah yake. Mulki ne wanda baya da farko, shine mamallakin mulki gaba ɗaya. Ko ba haka ba? Walillahumma malikal mulk, tabarakallazi biyadihi almulk. Ya zaka kamanta shi da sarakan duniya? Sarki akan halittu tawaye Allah ne da kaskanta shi. Fallahu jalla wa ala ya'lamu ahwala ibadihi, saboda Allah madaukakin sarki ya san halin bayi shi gaba ɗaya. Mutane, aljanu, dabbobi, ƙwari, itace, duwar watsu da komai, Allah ya san halinsu, ya san bukatunsu. An gane ko? Amma al-bashar wal muluk fala ya'lamuna ahwal ar-ra'iyya. Amma mutane da sarakuna da shugabannin duniya na yanzu ba su san halin mutane ba, ba su san halin waɗanda suke mallaka ba, illa bi ahadin yuballighuhum anha, sai ta hanyar wani wanda zai isa musu da bukatun wanda suke mallaka. Ina fatan gane. Yasa yake dubutoci dan su isar da bukatocin ku zuwa ga ina? Shugabanni, su san halin da kuke ciki. Bai san halin da kuke ciki, bai san bukatunku ba, bai san damuwanku ba. Dole ya nemi wani a matsayin wakilin talakawa da zai zan isan masa da saƙon talakawa. Haka Allah yake. To dan me zaka daidaita Allah da sarkan duniya, wanda ya san halin kowa, ya san buƙatar kowa, ƙofar sa buɗe take ga kowa, ba rufe take ba? Ka kamanta shi da sarkan duniya wanda ba abin da suka sani game da halin ƙasar da suke mallaka fa. Yanzu Nijar nan, shugaban ƙasar Nijar bai san buƙatun mutanen Nijar ba, sai ta hanyar ɗaiɗaikun mutane da za su zuwa su isan mishi wani ɓangare na buƙatu, cewa ga abin da 'yan jiha kaza suke buƙata, ga 'yan binne 'yan ɓangare kaza suke buƙata, saboda baya da masaniya akan haka. Allah haka yake. Ba wani abin da ke ɓoyuwa a cikin ilimin Allah. Allah ya san halin halittu duka, ya san komai, ba guda ba ne ba kenan. Ina fata mun gani. Li'annahum bashar, saboda su sarakan duniya da jagororin duniya mutane ne, haka suna buƙatar wani wanda zai iso musu da buƙatar wanda suke mallaka. Wa amma Allahu azza wa jal, amma Allah madaukakin sarki, fa innahu ya'lamu ma fi samawati wal ard. Allah ya san abin da ke cikin sammai gaba ɗaya da abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya. Wa indahu mafatihul ghaib, ko la ya'lamuha illa Allah. Allah shi ke da mabuɗayyan gaibi. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah ya san abin da ke cikin sarari. In aka ce sarari, sabanin teku kenan. Duk wani abin da ke kan doron ƙasa Allah ya san shi. Sannan ya san abin da ke cikin teku gaba ɗaya. Duk wani ƙwari wanda ke cikin teku Allah ya san shi, ya san inda yake, ya san buƙatar shi, kuma shi ke kula da shi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allah ya san komai. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Duk bishiyoyin duniya duk yawansu, Ba wani ganye da zai kubuce na bishiya ɗaya ya dinga yawo cikin sararin samaniya sai Allah ya san shi, ya san inda zai faɗuwa. Bishiyan duniya kai ka san yawansu. To ba wani ganyen icce da zai kubuce daga uwar icce, duk karamcin shi ya faɗo, sai Allah ya san lokacin da ya kubuto, lokacin da ya faɗo, a ina zai faɗi. Wannan shi ke buƙata a kamanta shi da sarakan duniya dan a isar mushi da bukatun bayinsa. Wanda ya san ganyen itace da inda suke, ba zai san adadin mutane ba da bukatunsu. Wala habbatin fi dhulumatil ard, babu daidai da ƙwayar zarra. Ƙwayar zarra baka iya ganin ta da ido haka kawai, sai an manyanta ta, an maida ta babba ta hanyar me yake ce mishi, microscope ko? Sai an maida ta babba ta yadda idanunka zai iya ganin ta, amma da ido haka kawai ba za ka iya ganin ta ba saboda kankancin ta. To Allah ya ce wala habbatun fi dhulumatil ard, babu wata ƙwaya komayya da take cikin duffan ƙasa, ƙasa ta ɗaya take, ta biyu take, ta uku, ta huɗu, har ta bakwai, illa ya'lamuha, ya santa. Wala habbatin fi dhulumatil ard wala ratbin, babu wani abu ɗanye, wala yabisin, ko wani abu bushashe, illa fi kitabin mubin, sai ka same shi yana nan rubuce a cikin littafi mabayyani tun kafin Allah ya halicce su gaba ɗaya. Wannan shine zaka kamantawa da shugabannin duniya. Ya subhanallah. Kaga ashe baya daga girmama Allah ka ce ba za a isa zuwa ga Allah ba sai an bi ta hanyar wani dan ya isar da bukatun ka wurin Allah. Allah bai san bukatun ka ba. Shugaban ƙasa ne da sarki bai ma san ka ba bale buƙatar ka. Dole a buƙaci wani wanda zai isar mishi da buƙatar ka. To an gama shi da Allah. Kaga ashe kamanta shi da shugabanni da masu mulki da sarakai kaskanta Allah ne, ba wai girmama shi ba ne, kamar yadda su suke riyawa. Allah samu gani. Shi yasa ma da ya ce fa innahu ya'lamu ma fi samawati wal ard. Allah ya san abin da ke cikin sammai gaba ɗaya, wal ard, da abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya. Wala yahtaju man yuballighuhu hawa'ij ibadihi, baya buƙatar wani wanda zai isar masa da buƙatun bayinsa, bai buƙatar haka Allah. Thalithan, abu na uku daga cikin munin magana kamanta Allah da suka yi da sarakai da shugabanni, anna mulukad dunya bihajatin ila man yaqbalu shafa'at ash-shafi'in, shafa'at ash-shafi'in. Sarakan duniya da shugabannin duniya suna da buƙata zuwa ga wanda zai karɓo ceton masu ceto zuwa gare su. Su da kansa suna son haka. Shugabannin duniya da sarakai suna da buƙata ta dole na su karɓi ceton mai ceto da ya zo wurinsu. Kun gane magana? Yanzu shugabannin duniya da sarakan duniya gaba ɗaya suna da buƙatar su karɓi ceton wanda ya kawo ceto a wurinsu. Bi ma'ana su biya buƙatun wanda ya kawo buƙatun talakawa zuwa gare su. Suna da buƙatan haka. Li'annahum bihajatan ila al-a'wani wal wuzara. Saboda su ɗin suna da buƙata zuwa ga mataimaka da kuma wazirai da za su kama musu su dafa musu da mulkin su ya tafi. Falau raddu shafa'atahum latanakkaru alaihim wa aduhu. Da wani ɗan tsaka-tsakiya wanda talaka suka tura ya je wurin shugaba don ya isar da buƙatun su wurin shugaba, da ya ƙi karɓar wannan saƙon ya ƙiya. Da waɗannan masu kai ceton sai su canza masa, su sake masa, su fita fartin tasa. An gane ko? Su koma ‘yan adawarsa. Don haka kaga dole ya karɓi mi buƙatun wanda ya kawo buƙatu, saboda yana jin tsoron in ya ƙi karɓa, ga wanda talaka suka yarda da shi suka ɗauke shi a matsayin da fitansu don ya isar da saƙon, ya je ya kai saƙon, shugaban ya ƙi karɓa, ya ce ba zai karɓa ba, sai ya sake farti ya koma ɗan adawa. Kaga ya zama mi matsala gare shi. Haka ne ko? Kenan kaga su dole ne ma in aka kai saƙo da buƙatan mutane su karɓi haka.
Saboda suna buƙatan mataimaka, suna buƙatan wazirai cikin tafiyar mulkin su. Da za su ƙin karɓa ceton mai ceto da ya zo wurin su, latanakkaru alaihim, da sun canza musu, wa aduhum, sun yi adawa da su. Fahum yaqbaluna shafa'atuhum wa in kanu yakrahuna dhalika. Su shugabanni da sarakuna dole su karɓi ceton wanda ya ka ceto a wurinsu ko da ku ba sa son haka. Allah ma haka ne? Ku ta za ku daidaita sarakunan duniya da shugabanni da Allah? Min ajli al-ibqa'i ala mulkihim wa istijlab an-nas lil khudu'i lahum. Za su karɓi ceton mai ceto ko da ba su so, saboda me? Dan su tabbata akan kujerar mulkin su, kuma dan su samu damar jawo mutane da kuma mutane su yarda da su, su rasana musu. Amma Allahu jalla wa ala, amma shi Allah madaukakin sarki, fa innahu ghaniyyun, shi din mawadaci. Ghaniyun an ibadihi, ya wadatu daga barin bayinsa. La yahtaju ila wuzara'a wala shufa'a, baya buƙatan wazirai da za su dafa masa cikin cigaban mulkinsa. Haka baya buƙatar 'yan ceto wanda in babu su zai takura, babu wannan. Kamulukin duniya, kamar yadda sarakunan duniya da shugabannin duniya suke. Kaga Allah ba haka ba yake, mawadaci ne, ya wadatu daga barin bayinsa. Ina fatan mun gane. Baya buƙatar masu tallafawa cikin tafiyan mulki. Shi mai mulki ne tun ka hanya halittu halittu gaba ɗaya. Mamallaki ne. Yana buƙatar sai ka kai mai labarin wasu ga buƙatar da suke so wurinsa. Eh? Kaga mai zuwa gaban kabarin wani waliyi ko annabi ko manzo ya ce, ya waliyi wani, ya Shehu wani, buƙata ta ita ce kaza, ka isar ma Allah dan ya biya mini. Waɗannan sun yi shirka, sun yi ridda, sun yi kafirci. Saboda sun bauta ma wanda suka kira, ba su bauta ma Allah ba. Abin nan da suka yi sunan shi bauta. Abin da ya kamata su yi, su kira Allah kai tsaye. Shi ce, ud'uni astajib lakum, innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Annabi ya ce ma Abdullahi dan Abbas, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Dan me zaka kiran wani kuma bayan Allah wanda ya mutu kuma ya isan maka da sako a Allah? Aka ka bauta masa kuma bayan Allah kenan. Allah samu dace. Rabi'an, abu na huɗu daga cikin ababen da ke nuna munin ka kamanta Allah da sarakunan duniya ko shugabannin duniya. Anna mulukad dunya fil ghalib la yuriduna alkhaira wa la yu'tuna at-talaba illa ma'a tathaqul. Galibi sarakunan duniya da shugabannin duniya ba sa son yin alkhairi, kuma ba sa ba da abin da aka zo nema sai tare da jin yauni, an takura musu ne za su ba da. Gane, kamar ku taru ku ci madaftan ku da kuka zaɓa ko wani wakilin ku, ka je gidan sarki ka ce ga buƙatar, ko ka je a gaya ma shugaban ƙasa ga abin da muke so. To abin nan ko da zai samu akwai wuya. Ina fata mun gane. Dan ba duk abin da aka nema ba ne wurin shugaba ko wurin sarki a same shi kai tsaye. In an samu wani, wannan za a rasa shi. Kuma kahin a same shi za a sha wahala. In an same shi, shi ɗin da ya ba da ba ya ba da ba ne cikin yalwa da jin daɗi, cikin yauni ne, takure yake ba da. Saboda yana ganin akwai su program kin da in aka ba da wannan damar za su rushe. Ina fata an gane. Da haka da wuya kaga ya zo yayi alkhairi sai an nema, in an nema kuma da kyar yayi. Wa amma Allahu azza wa jalla ko jalla wa ala, amma Allah madaukakin sarki fa karimun, Allah mai karamci ne. Farko ma alkhairi yake, ba sai an nema ba. Haka ne ko? Allah mai karamci. Wala yu'athiru alaihi ahadun fi iradati alkhair. Babu wani wanda zai yi tasiri ga Allah madaukakin sarki idan Allah ya nufaci yin alkhairi, babu shi. Li ibadihi, ga bayinsa. Babu wani wanda zai yi tasiri ga Allah in Allah ya so yi alkhairi ga bayinsa, babu shi.
Kama yu'athiru ala muluki duniya, kamar yadda abin zai tasiri akan shugabannin duniya da sarakunan duniya. Fallahu jalla wa ala idza talabtahu wa da'awtahu fa innahu qaribun. Shi fa Allah madaukakin sarki idan ka neme sa, ka roƙe sa, to shi din makusanci ne, yana nan kusa. Mujibun, mai karɓar buƙatun masu buƙata. La yahtaju ila wasita, baya buƙatar wani ɗan tsaka-tsakiya. Bi khilafi muluki duniya, sabanin shagororin duniya. Fa innahum la yu'tuna at-talaba illa ba'da allati wal lutayya. Su ɗin ba sa ba da buƙatar da ake nema sai bayan wahala da tashin hankali. Shine illa ba'da allati wal lutayya. Mun duba magani. Shugaba ana so ayi kaza, talaka sun kawo kukan su ga abin da suke so ayi, to za mu duba magani. A jima ba a duban ba, sai za mu dai ƙara dubawa. Amma ya kasance mutane su saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, su fito su yi zanga-zanga, dan zanga-zanga saban manhaji, sabanin manhajin gaskiya ne. In sun ci sa cikin abin da suka nema 100%, sai ai second percent, ai 50 cikin 100, dan a sabke musu zafin zuciyarsu. Ina fata an gane. Kama huwa ma'ruf, malaci kamar yadda abin ne sananne, shugabanni da sarakunan duniya yana da wahala a samu abin da ake nema wurin su kai tsaye sai bayan an sha wahala. Li'annahum bashar, saboda su ɗin mutane ne. Wa sifatul bashar ash-shuh wal bukhl wat tamannu. Sifa kuma ta halitta, sifa ta mutum, zaka same shi da rawa. Tsananin rawa shine ash-shuh wal bukhl, da rawa kuma. Wat tamannu, da hanawa. Wat tanakkur, da kuma yin inkari da musu. Amma Allah jalla wa ala, amma Allah madaukakin sarki, fa innahu karimun, Allah mai karamci, mujibun, mai karɓar bukatan masu buƙata ne, qaribun, makusanci ne, ghaniyun, mawadaci. To me yake buƙata ga halittunsa? Khamisan, abu na biyar da ke nuna munin ka kamanta Allah da sarakunan duniya ko jagororin duniya. Anna mulukad duniya fuqara'un ko fuqara'u yanfadu ma alladhi indahu. Anna mulukad duniya fuqara'u yanfadu alladhi indahu. Sarakunan duniya da masu mulkin duniya talakawa ne, abin da ke hannunsu yana iya karewa. Haka ne ko? Haka ne. Wa qad la yakunu indahum shay'un. Mai yiwa ma ya zamanto babu komai gunsu. Za a yi samun shugaban ƙasa, asusun gwamnati babu komai a ciki. Me zai ba ku to? Ba sha samun shugaban da ya mulki ba a yi watanni ba a biya ma'aikata ba. Kai a tunaninka wanda ke so ya jagoranci al'umma, ai yana son ya samu suna a gunsu, yana son su girmama shi, yana so su so shi, su kaunace shi. To ta yaya zai zamana ga kuɗin biya yake ba su? Babu ne. An gane ko? Wa yahtajuna ila al-qard wa ila al-ihtiyal. Wasu lokutan zaka ga shugabannin ƙasa da sarakuna suna buƙatuwa zuwa ga bashi wa ila al-ihtiyal da dabaru. Haka ne ko ba haka? Ƙasashen duniya nawa ne yau, amma manya-manyan ƙasashe wanda suka shahara, wanda kuma ƙasashe ne da suke da babban tattalin arziki, zaka ga bashi ya mamaye su. Bashi ya mamaye su. In ba bashi kuma, ko ga bashin ma kuma sai a dinga wasu dabaru yadda za a zaƙulo kuɗi da ƙarfi a cikin talakawa. Tunda suna cewa talaka kamar gujiya ce, sai an matsa sai a samu mai. A sa muku patanti, a sa muku duwan da makamantansu. Wanga wannan ayyuka ne duka haramun ne, zalunci ne, yaudara ne. Aikin duwan da kuɗin da ake tara ta hanyar duwan kuɗi ne na yaudara, kuɗi ne na cuta, kuɗi ne na haram. Sai fa lokacin da daula ta buƙata haka, ya kasance daula babu kuɗi, kuma ga wasu abubuwa na buƙatu da in aka rasa su cikin daula ku za ku iya ku hallaka. To a wannan lokacin ƙasa na iya farlanta ma talakawa wani nau'i Na aikin duwan da za ta karɓi wani kuɗi wanda ba za ta cutar da su ba ta hanyar wannan kuɗin da za su karɓa, ko kuma patanta da ake yi don a yi a magance waccan matsalar da in aka rasa ta za ku hallaka gaba ɗaya ko kuma za ku tozarta gaba ɗaya. A ce ƙasa babu ilimi, babu magani, babu likitanci, kuma babu kuɗin da za a yi wannan aikin. Ga talaka suna da hali, a iya a yi wannan dabara don a magance wannan matsalan gwalgwadon hali ba tare da an cutar da masu wannan aikin. Amma in ƙasa na da wadata da za ta yi yin ayyukanta ba tare da ta yi duwan da patanta ba da wani wa ake ce mishi gudan ɗan uwan patanta mai sunan shi? Eh? Tax ɗin nan wallahi haramun ne. Aiki ne da aka gina shi akan batil. Kuɗin da aka tara yaudara ne. Masu yin aikin suna yin aiki ne na haramun. Albashinsu da suke ci haramun ne. In dai ƙasa ba ta buƙata zuwa ga haka. Yana kaga shugabannin duniya suna buƙatar bashi da dabaru da za su yi don su yi su tara kuɗi. Wa amma Allahu jalla wa ala, amma Allah madaukakin sarki, fa indahu khaza'inus samawati wal ard. Taskokin sammai da ƙasai duka wurin shi suke. Fa huwa ghaniyyun karim, shi mawadaci ne mai karamci. Kullu hawa'ijil khalqi indahu, dukkan buƙatun halittu a gunsa suke. Qala Allah ta'ala fi al-hadith al-qudusi, Allah na faɗa cikin al-hadith al-qudusi, ya ibadi, ya ku bayuna, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce tun na farkon ku da zuwa na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljananku, qamu fi sa'idin wahid, sun yi tsaye a farfajiya guda ɗaya. Fasaluni fa a'taitu kulla wahidin mas'alata, su roƙe ni in baiwa kowane ɗaya daga cikin su buƙatarsa. Ma naqasa dhalika mimma indi, ba wani abin da zai rage daga cikin abin da ke wurina na arziki. Illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr, sai fa kama abin da allura za ta rage idan aka tsoma ta cikin teku aka daga. Za ta rage wani abu da teku? Ba ma teku ba, ruwan kofi idan ka tsoma allura ka ɗaga, me za ta rage a ciki? To in Allah ya biya ma kowa bukatunsu tun farkon halitta ya zuwa ƙarshen halitta, mutane da aljanu, in wani abu ya rage daga cikin arzikin Allah, to ba zai wuce kamar a tsoma allura cikin teku ba a ɗaga ta. Kaga Allah mawadaci subhanahu wa ta'ala. To ta yaya za ku kamanta Allah da sarakunan duniya da shugabannin duniya? Ku ce ai girmama Allah ne a ce sai an bi ta ƙasan wani an kama kafa shi isar da kai zuwa ga Allah, kamar yadda shugabannin duniya ma sai an yi haka isar zuwa gare su. Kaga kaskanta Allah ne. Shugabannin duniya mabukata ne, talakawa ne, abin da ke wurinsu zai iya karewa, kuma ba su san bukatun talakawansu ba. Allah ko ba wanda bai sani ba, ba wanda zai ɓoyuwa ƙarƙashin ilimin shi. Ya san ku, ya san bukatocin ku. Ta za a kamanta shi da sarakunan duniya ko shugabannin duniya? Falau anna kullal khalqi, malaci da a ce dukkanin halittu, awwalihim wa akhirihim, na farkon su da na ƙarshen su, wa insihim wa jinnihim, mutunansu da aljanunsu, ijtama'u fi sa'idin wahid, su haɗu a cikin farfajiya guda ɗaya, wa sa'alu, su roƙa, wa atahumullahu hawa'ijahum, kuma Allah ya ba su dukkanin bukatocinsu, kulluha la yanqusu zalika min mulkihi shay'a, dukkan abin da ya ba su ba zai rage wani abu daga cikin mulkin Allah ba. Bi khilafi muluki duniya, sabanin shugabannin duniya da sarakunan duniya, falau u'tu nafada alladhi indahum, da za su yi ta bayarwa, to abin da ke wurin su zai kare. Ba wanda ya isa cikin shugabannin duniya da sarakuna ya ce zai iya biyan bukatocin talakan shi, babu shi, babu shi wallahi. Ya zo ya yi tsaye ya ce duk ƙasar shi kowa ya ɗaga hannun shi ya biya bukatunsa, wallahi baya wuce minti 5 arzikin da ke cikin daular ya kare. Bai iyawa. To amma Allah fa, ya subhanallah.
Kenan da za su ba da da abin da ke wurin su zai kare. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Abin da ke gun ku mai karewa ne, amma a wurin abin da ke wurin Allah tabbatacce ne, wanzaje ne, baya karewa. Fa qiyasul khaliq subhanahu ala al makhluq bi ittikhadh al wasa'it indahu qiyasun batil. Kamanta Allah da halittunsa ta hanyar riƙar wasu ‘'yan tsaka-tsakiya da za su isar da kai zuwa ga Allah, ko su isar da kai zuwa ga wani sarki ko shugaba, kamantawa ce ta ƙarya ta banza. Qiyasun batilun, qiyasi ne na banza, min wujuhin muta'addida, ta fuskoki daban-daban. Akwai sauran lokaci ko? Ash-shubhatu thalitha, shubha ta uku. Al-wasa'itu rijalun salihun wa lahum makanatun 'inda Allah subhanahu wa ta'ala. فنحن نسأل الله بهم لأننا مذنبون وهؤلاء رجال صالحون ولهم مكانة عند الله. Shubha su ta uku, abin da suke cewa, waɗanda kuka ga muna kama kafa da su, waliyai da shehunai da manzanni da annabawa da makamantansu, rijalun salihun, mutane ne nagari na ƙwarai, lahum makanatun inda Allah, suna da matsayi a wurin Allah. An gane ko? Wa nahnu nas'alullaha bihim, shi yasa mu din muke roƙon Allah da waɗannan bayin, mu biyo ta kansu mu roƙi Allah. Li'annana mudhnibun, saboda mu din masu laifi ne. Wa ha'ula'i rijalun salihun, amma su din mutanen kirki ne. Wa lahum makanatun 'inda Allah, kuma suna da matsayi a wurin Allah. Fa natlubu minhum an yuqarribuna ila Allah zulfa, shi yasa sai mu roƙe su, mu nema a gunsu su kusantar da mu zuwa ga Allah matuƙar kusantarwa. Wa an yashfa'u lana 'inda Allah, kuma mu roƙe su mu ce su cece mu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki. Kaga wannan ita ce shubhar su. Mu da kake ganin mu nan, zunubai sun mana yawa, masu laifi ne. Wa'anga waliyan da kaga muna kama kafa da su mu ce ku roƙi Allah ya mana kaza, mutanen kirki ne, salihan bayu ne, suna da kusanci a wurin Allah. Shi yasa kaga dan zunubanmu sun yawa ne mukan ƙyale Allah, ba za mu kire shi kai tsaye ba, sai mun kama kafa wani mutumin kirki mu ce shi ya isar da bukatunmu a wurin Allah. To kaji shubuhar da suka makale ma. Malaci aljawabu an zalik wal jawabu an zalik, amsa game da wannan shubuhar tasu. Anna salah al-akharin wa amal al-akharin laysa kadhalik, laysa lak ko laysa laka fihi istihqaq. Ka sani nagartar wasu mutane da aikin wasu mutane ba ka da cancanta kai a cikin wannan aikin nasu da nagartarsu. Wa amaluhum lahum, aikinsu nasu ne. La yanfa'uka illa amaluk, kai kuma ba abin da zai amfane ka sai aikin ka na kirki. Fa idza lam yakul laka amalun fa haula la yanfa'unak. Idan ya kasance baka da wani aikin alkhairi, to waɗannan ba za su amfane ka ba. Shi yasa Allah ya ce, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranar da wata rai ba za ta iya mallaka ma wata rai wani abu ba, ko mun kankanta shi, ba za ta yi baka komai ba. Kenan me zai fi ka wannan yinin? Aikinka, nagartarka, kasancewa ka mutumin kirki. Amma aikin wani ba zai amfane shi ba, aikinka kai zai amfane ka. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukin sarki ya ce, yawma yafirru al-mar'u min akhihi, yinin da mutum zai gudu ya bar ɗan uwansa, shaƙiƙinsa, uwa uwa uba, ko wanda suke uwa guda ko wanda suke uba guda, sai ya gudu ya bar shi. Wa ummihi wa abihi, yinin da mutum zai gudu ya bar mahaifiyarsa ya bar mahaifinsa. Ka ji tausayi da ke da kwai tsakankanin ɗa da mahaifi. Amma a wannan yinin uba zai gudu ya bar 'ya'ya, uwa za ta gudu ta bar 'ya'ya. Wa sahibatihi wa bani, yinin da mutum zai gudu ya bar matarsa da 'ya'yansa. Kaga wannan yini yana da tsanani, yana da ban tsoro. Yau duk rantsi, duk tashin hankalin da zai duro, to zaka ga mutum yana ƙoƙarin kare iyalin shi.
Wani abu ya iya zubowa daga sama, mutum ya ba da baya ya tare matarsa da 'ya'yansa, abin ya fara faɗo musu, ya fara faɗo mushi shi. Ko da ko abin in ya faɗo zai iya kashe su gaba ɗaya, ya yarda ya kare su gwalgwadon iyawarsa. A nan duniya kenan. To gobe kiyama zai gude ba su. Likulli mir'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowane mutum a wannan yinin yana da sha'anin da ya ishe sa, buƙatar shi kaɗai tashin hankali ce a kansa. To ina ya ga dama buƙatar wani? Ashe kaga aikin ka shi zai amfane ka, ba aikin wani ba. Nagartar ka za ta fishe ka, ba nagartar wani ba. An gane ko? Malai ce fa salahuhu la yanfa'uk. Kasance su mutanen kirki ne ba zai amfane ka ba kai. Ma dumta laysa laka amal. Matukar kaikin baka da aikin kirki. Falimadha la ta'mal anta hatta takuna salihan? Me yasa kai ba za ka yi aiki ba har ka kasance mutumin kirki? Wa qariban min Allah, ka kasance makusanci zuwa ga Allah. Wa amma an ta'taqida annahu yuqarribuka ila Allah amalu ghayrika, hadha min al-khabal. Amma mutum ya kudurta cewa aikin wani zai kusantar da shi zuwa ga Allah, to wannan hauka ne. Ina fata mun gane. Qala Allahu azza wa jalla wa qala Allahu jalla wa ala, Allah madaukin sarki ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Tilka ummatun qad khalat, wannan al'umma ce da ta riga ta wuce, sun mutu, tarihin su ya gabata. Laha ma kasabat, abin da suka aikata yana kansu, za a musu sakamako kan shi. Walakum ma kasabtum, kuma kuna da sakamakon aikin da kuka aikata. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, ku din ba za a tambaye ku ba akan abin da suka kasance su din suna aikatawa. Ba za a zo a tambaye ka ba game da aikin wani wanda ya gabace ka, a aikin kai za a tambaye ka akan shi. Idan me zaka dogaro ga wani cewa mutanen kirki ne, sai ka biyo ta kashi shi ya isar da kai zuwa ga Allah? Me ya hana ka kazan na kirki ka roki Allah kai tsaye? Ina fata an gane. Malace fala yanfa'uka salahuhum wa qurbuhum min Allah. Nagartarsu ba za ta amfane ka ba, kusancinsu zuwa ga Allah ba zai amfane ka ba. Idza lam takun anta ala amalin salih, idan kai din ka kasance baka akan aiki na gari. Wa ala aqidatin salima, idan kai ka kasance baka kan aqida lafiyayya, fa innahum la yanfa'unaka abadan, su din ba za su amfane ka ba har abada. Wa aidan amaluka hadha shirkun. Abu na biyu sannan aikin ka da kai ma shirka ne. Ka roƙe su su roƙa maka Allah shirka ne. Ina fata an gane. Wal mushriku la tuqbalu fihi shafa'a. Shi kuma mushriki ba a karɓan ceto cikin sa. Ina fata an gane. Mushriki ba a cetonsa gobe na kiyama. Lianna Allah jalla wa ala yaqul, saboda Allah madaukakin sarki yana cewa fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'i. Ceton mai ceto ba zai amfane su ba. Suwa kenan? Mushrike da kafirai. Inda Allah ya ba da labarin kafirai masu kafirce mishi, masu yin shirka da shi. Karshe ce wala tanfa'uhum shafa'atu shafi'i. Ma salaqakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Muna ƙaraita ma alqiyama, sai Allah ce to ceton mai ceto ba zai amfane su ba. To kenan kai da ke roƙon wani waliyi ko ka je kabarin annabi irin yadda ya wawa yake yi a yau da sunan addini da sunan ƙaunar annabi da san shi, su je gindin kabarin manzon Allah suna ya rasulullahi wurinka na zo, ya manzon Allah buƙata ta kaza ce. Wallahi waɗannan mushrikai ne, dama ba su je aikin hajji ba. Wallahi dama ba su je aikin hajji ba. Ka je garin tauhidi kana roƙon manzon Allah kuma bayan Allah. Ka je garin ikhlasi, masabkan wahayi guda biyu, alqur'ani da sunna, ka zo kana cewa annabi wurinka na zo nan ka biya wani bukatuna. Annabi ke biyan bukatu ne? Yana jin ka lokacin da kake roƙonsa? Wannan shine ainihin shirka.
Ko wanda za su zai su ce, ya annabi, wurinka na zo, muraduna kaza da kaza da kaza da kaza ne, isar da abin wurin Allah. Wannan ma shirka ne, kafirci, kafirci. Yau da dama mun gani mutane suna yin haka kai tsaye fa, ana ɗaukar su ana yaɗawa a duniya. Wannan ma wallahi ba annabi ba, shehu yake roƙo. Ko annabi ka roƙa kai shirka, bale wani shehu na asara. Eh mana, annabi ma wurin ka roƙa, wallahi mushriki ne kai. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum. Shirka kuke. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ka tsare mu ka kare. Shi yasa mala ya ce mushriki ba a karɓan cetonsa gobe da kiyama. Ka zo gaban kabarin wani, ya shehu wali wani, buƙata ta kaza, ka gaya ma Allah ko ka roƙe shi kai tsaye, wannan duka shirka ne, kafirci ne, ridda ne, bar musulunci. Allah ka kiyashe mu ka kare. Fal mushriku la tuqbalu fihi shafa'atun wa ibadatu ghayri Allah shirkun. Mushriki ba a karɓar ceto cikinsa, kuma bautar wani Allah shirka ne. Wa in kunta tazumu annaka ta'buduhum li ajli an yatawassatu laka 'inda Allah fa anta mushrik. Idan kai din kana riya cewa kana bautan su ne saboda su zamanto 'yan tsaka-tsakiya tsakaninka da su da Allah, fa anta mushrik, kai din mushriki ne. Wal mushriku la tanfa'uhu shafa'a, shi kun mushriki ceto bai amfaninsa. Fa alayka an tusliha amalak, wajibinka ka gyara aikinka ka inganta sama Allah, tare da Allah madaukakin sarki. Wala taltafitu ila a'mal al-akharin, ila a'mal al-akharin, kada ka dinga waiwaye zuwa ga aikin wasu, li'annaha lahum, saboda aikin nasu ne ba naka ba. Fa salahuhum wa amaluhum lahum, nagartarsu da aikin su nasu ne. Wala yanfa'uka anta illa amaluka salih, kai ko ba wani abin da zai amfane ka sai aikin ka nagari da kai. Fa in lam yakul laka amalun salih fala ahada yanfa'uka bi amalihi hatta walau kana aqrabu an-nas ilayh. Idan ya kasance kai din baka da aiki nagari, to babu wani ɗaya da zai amfane ka da aikinsa, ko da ko ya kasance mafi kusanci daga cikin mutane a wurinka. Ina fata an gane. Saboda karamcin lokaci ne kamata mu dakata. Abinda dai Malik ke so isar mana a nan mu gane shine mutanen da suke cewa ba a isa gun Allah kai tsaye rashin ladabi ne da rashin girmama Allah, sai an bi ta hanyar wani, sawa'un annabi ne wanda baya nan, ko wani waliyi da ya mutu, ko wani mutumin kirki. Suke ganin cewa a sarakunan duniya ma da masu mulkin duniya baka gani ba, sai ka bi ta ƙasan wani sannan ka je gunsu. Ai ba yiwa ka je ga shugaban ƙasa kai tsaye, to Allah ne kamata amma haka. To kaga wannan magana ta su ƙarya ce. Allah baya buƙatan wasu wanda za su isan masa da buƙatun bayin gunsa, ya san kowa, ya san buƙatar kowa. Shugaban ƙasa da sarki dole ya samu waziri da mataimaka da za su dafa masa don mulkin sa ya tafi da kyau. Kuma in aka zo neman ceto gunsa, mutanen da suka zaɓi difte ko wani wakili ya je wurin sarki ko ya je wurin shugaban ƙasa ya gaya musu muradunsu ga abin da suke so. In suka je wurin sarkin nan fa ko shugaban ƙasa, dole ya shurare su na farko, kuma dole ya biya wannan buƙata ko da ran shi baya so. Saboda me? In ya ƙi biyan wannan buƙata, wanda suka je neman ceton gunsa sai su zan ƴan adawa shi, ƙarshe su fita fartin shi ma saboda bai da wani amfani. To Allah ma haka ne? Allah bai san muradun mutane ba, sai an je an gaya mashi ga muradun mutane. Allah yana buƙatar wani wanda zai mishi sharhin ga abin da halittun shi ke ciki? Bai buƙata. Don haka bai daga cikin girmama Allah ka ce sai an kama kafa wani ya isar da koran Allah. Hanyar Allah buɗe take. Ina fatan mun gane. Duk mai roƙonsa kai tsaye roƙonsa, duk mai bautansa kai tsaye bauta masa, kar ya kuskura ya sanya wani ɗan tsaka tsakiya tsakanin shi da Allah. Wannan shine abin da ake so a gane. Nan kuma ya kamata mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.